Ai daga mu mun yi blocking sai an gama. Allah ya ma Katsina.
Ma Allah da ya sa wannan exercise ɗin da aka yi yau ya nuna cewa an samu ci gaba daga abin da aka yi sati 3 da suka wuce, domin an fara zaɓen nan da wuri, sannan wannan na'ura tana aiki yadda ya kamata, kuma insha Allahu mutane suna conducting kansu, sun tsaya a cikin natsuwa, ba rigima, ba tashin hankali, ana yin zaɓen nan. In dai wannan al'amarin ya ɗore haka, to sai mu ce tubarkalla, Allah ya ƙara ma hidima albarka.
Your Excellency, zaɓe mace ce mai ciki, idan ba fata ake ba aka samu abin da aka san abin da kake tunani, za ka ansu sakamakon zaɓen?
Insha Allah zaɓe zan ci in Allah ya da. Yau mutanen jihar Katsina za su.
Kawo yanzu, Abdullahi, abin da ido na ya gani, abin da na gani da wuraren da na je, komi na tahiya daidai. Ban san abin da ke faruwa sauran wuraren Najeriya ba ko kuma waɗansu wurare cikin jihar Katsina, amma inda na je, ina tabbatar ma da cewa a zaɓe na tahiya daidai, ba faɗace-faɗace, ba zage-zage, kowa yana abin da ya kai shi gindin akwati. So abubuwa suna tahiya daidai yadda ya kamata.
Ka gamsu da yadda na'urorin da INEC take amfani da su, aikin da suke yi?
Ni ko na gamsu, tunda ko minti 5 bai yi ba tsakanin accreditation da jefa ƙuri'ata. Ko minti 5 bai yi ba. Ina sauka daga mota, dama layin mutum uku ne kawai, ana gani na, a baba, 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 shikenan na miƙa katina, aka gano ni cikin rajistra, aka ɗauko mashin ɗin, aka sa na yi fingerprinting, aka ɗau hoto, aka yago ballot papers guda biyu aka ban. Dan nan cikin minti 5 fa nake gaya ma wannan abun an yi shi an gama. So in duk zaɓuɓɓuka nan gaba za su kasance haka, har inda ake samun 'yan kurakurai da kuma inda na'urorin ke lalacewa da sauransu, da abubuwan nan za su zama tarihi. Kuma kada ka manta, na'urorin nan fa mutum ke yin su, ba dole ba ne su yi ma yadda kake so 100%.
Eh, alhamdulillahi, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun kuma gode ma jama'a, musamman dai na ƙaramar hukumar Rimi da kuma nan mazaɓata ta garin Kaɗanɗani da kewaye. Mutane sun fito bakin gwargwado kuma sun yi zaɓe bakin yadda suke iya yi, and gaskiya muna alfahari da turnout ɗin this time around.
To jami'an tsaro fa, shirin da suka yi ya yi muku abin da ya kamata?
Eh, ka wannan karan gaskiya, kamar da ka sani, na ji daɗi kuma na gamsu da turn around time na dukkan jami'an tsaro, because duk information ɗin da nake da shi, a duk inda muka neme su ko inda suka nemi muka nema a kawo ɗauki, ko waɗanda suka kira ni ko waɗanda suka kira ciyaman na ƙaramar hukuma ko ciyamominmu na gundumomi, tsakani ga Allah mun zama satisfied, we are highly impressed with the turn around time ɗin na su jami'an tsaro. Within no time in an samu distress call za ka gansu sun abin ga. So wannan karan gaskiya zan iya rating ɗinsu excellent gaskiya, collectively duka jami'an tsaro.
Akan ce zaɓe mace ce da ciki, ko kun yi hasashen abin da za a haifa?
Ai mun sani ma za a zaɓi, an zaɓi ma already Dr. Umar Dikko Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina, Honorable Abdulrahman Kurabo a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimi. This mun tabbatar har ga Allah shine abin da mutane ke so, kuma shine in Allah ya yarda za a tabbatar nan da awoyi kaɗan.
Rasulullah. Kamar yadda ka sani, an yi zaɓe last 3 weeks, kuma alhamdulillah an yi shi lami lafiya. So na san shirye-shiryen da ita hukumar zaɓe ta yi, INEC, daga wancan lokacin zuwa yanzu ya ƙara sa an samu damammaki, mutane sun fito sun gwada abin da suke so su zaɓa, wanda kuma alhamdulillahi wannan zaɓe na wannan shekara An yi shi lami lafiya in ka haɗa shi da sauran election da suka faru a baya.
Ka gamsu da fitowar mutane a wannan zaɓen gwamna ɗin nan da na majalisar dokoki ta jiha?
Alhamdulillahi, in ka haɗa shi da zaɓen da ya wuce da sati 3, wannan ga alamu ni dai inda na yi zaɓe da inda na jajje, so wannan zaɓen zai fi wancan jama'a.
Matsayinka na jigo a jam'iyyar APC, musamman a ƙaramar hukumar Rimi, me tsammaninka game da sakamakon zaɓen?
To, alhamdulillahi, muna fata kuma da izinin Allah, ka san Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. In Allah yadda, nan da ɗan lokaci kaɗan idan aka fara aka ci gaba da kammalawa, wata wannan jam'iyya ta mai albarka, insha Allah za ta yi nasara kuma gagaruma.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 230, 231, 32, 233.
233.
APC na da 230.
APC 233. PDP na 130.
Abin da aka samu.
Invalid.
Wannan amma.